Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin ne na Lafiya Uwar Jiki, shirin da yakan zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin kiwon lafiya, Lafiya Uwar Jiki, shiri ne wanda yakan gayyato muku ƙwararrun likitoci da sauran jami'an lafiya a inda muke tattaunawa da su akan duk wani batutuwa da ya shafi lafiyar ɗan adam, inda mukan tattauna maudu'ai daban-daban. Wani lokacin mukan fita mu jiyo muku ra'ayoyin jama'a daga titi, wani lokacin mukan ma ziyarci asibitoci domin mu je mu duba marasa lafiya da dai halin da suke ciki, duk dai abin da ya shafi cuta, wanda ni Khadija Mahmud nakan jagoranci shirin. A yau ma zan jagoranci shirin. Sauran masu kallon mu, kamar kullum, yau maudu'in da za mu tattauna a kai shine sankara na bakin mahaifa, wanda ciwon da ya zama ya addabi jama'a da yake kisa, yake kashe mata ba adadi da dai sauransu. So kamar kullum, yau ma mun anshi bakoncin Dr. Nabila Shehu, wacce kwararriyar likita ne, a inda za mu tattauna da ita akan shi sankara na bakin mahaifa. Amma jama'a, kafin in gabatar muku da ita Dr. Nabila, bari mu je hutu na takaitaccen lokaci mu dawo. Idan muka dawo, shirin zai dora. Ku dakace, kar ku matsa, muna dawowa. To haka yake, jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi, a inda na sanar muku akan cewa yau muna tare da Dr. Nabila Shehu, wato kam wacce babbar likita ne, a inda za mu tattauna da ita kan abin da ya shafi sankara na bakin mahaifa. Likita, bari mu miki barka da shigowa Kaftan TV.
Barka ka dai.
To masha Allah, an iso lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah, kin dai ji maudu'i da za mu tattauna akai a wannan rana.
Haka.
To masha Allah. To jama'a masu kallon mu, ina fata za ku kasance dab da akwatunan talabijin ɗinku, kada ku matsa. Mata, ku matso kusa. Wannan maudu'i zan iya cewa ko ya fi shafa, ko kuma in ce mu ya fi shafa mata. Saboda haka mata, ku matso kusa. Ina ƙara maimaitawa, ga Dr. Nabila Shehu ta ba mu lokacinta har awa guda, za ta yi mana bayani akan wannan cuta. Ku kasance da mu daga farkon shirin har zuwa ƙarshen shi. Likita, bari mu fara da cewa za mu so mu san cewa shi wannan sankara na bakin mahaifa yana da suna daban-daban. Akan ce mishi kansa, akan ce mishi sankara, ko wani lokaci a ce daji da dai sauransu.
Haka.
To kuma dai menene? Bari mu bar shi a sankaran dai, tunda dai Hausan dai illa sankara, ko a ce versus kansa.
Yes.
Shi kenan.
Haka ne.
So ko saki mana bayani akan shi ma farkon fari ma meye ne ma tukuna kansa, kafin mu shiga magana akan ma me san kansan wata wurin tukuna. Menene kansa gaba ɗayan shi?
To kansa dai wani cuta ne da ke faruwa a kowane ɗan adam, zai iya faruwa, babba, ƙarami, yaro, namiji da mace. Akwai su kala-kala. To shi yadda yake faruwa, wayannan ƙwayoyin halitta da muke da su, wato cells da suke jikinmu, su suke haɗuwa sai su haɗa jikin mutum ɗan adam ba. To suna girma ne, suna multiplying. To wani lokaci cikin wannan abin nan ɗin
Suna girma, suna hawa, suna hayayyafa.
Eh, haka. So wani lokaci cikin wannan process ɗin wani abu zai faru, sai kiga ɗaya ya fara tafiya yana hayayyafa, amma kuma ba irin cell ɗin da ya kamata ya zamanto ba. Kila na ciki ne, a misali, al misali na ciki ne, amma sai ya fara canza, sai ya zama wani abu daban, kuma ya ci gaba da wannan hayayyafan har ya girma, ya zo ya zama abin da muke kira tumor kenan.
Eh, tsiro.
Yawwa. To shine in ya zama wannan tsiron, wani lokaci sai ya jawo wasu abubuwan a jikin ɗan adam. Shine dai ciwon sankara. Za ku ji su kala-kala ne. Yanzu muka ce za mu bayanin su in detail, za mu daɗe. Amma dai a taƙaice dai, wayannan ƙwayoyin halittan su ne suka hayayyafa, suka ci gaba, sai suka juya, suka fara yin wani abu daban.
Sai su zama tsiro.
Sai su zama tsiro. To shine yake kawo matsala daban-daban, depending on inda suka tashi, inda suka fito a jikin ɗan adam.
To yana nufin kenan kowane tsiro a inda idan ya fito a jikin mutum, hakan yana nuna da cewa kansa ne?
Eh, to akwai, eh, hakan ne.
Duk kowane a ina tsiro in ya fito?
Eh, haka ne.
Dan na ga wani lokacin akan ce a ɗeba shi naman wurin ko samfur a bada dai abun nan ɗin shaje a gwada.
Duba,
Eh, a gani in kansa ne ko ba kansa ba. So kuma wani lokaci sai a gwada sai a ga kila ba kansa bane in mutum ya tsira daga.
To cancer ne akwai iri-iri, akwai wanda ake cewa benign. Benign din shine wanda yana girma yana girma, amma kila ba wannan abu zai janyo ba, in aka cire shi shikenan kuma. Eh, abin ya kare. Amma kuma wasu kuma sai su ci gaba da wannan hayyafan har su zo su janyo wata matsalar, su ne ake kiran su malignant cancer. To su ne muke cewa mutane a rinka duba don a tabbatar cewa wannan ne benign din ne ko kuma malignant cancer din. Gane? So malignant din ne su ne ake tsoro, su ne ake so a duba tun da wuri, a san me in kuma da wani maganin da za a yi, a yi maza a yi.
Malignant and non-malignant.
Haka.
Eh, malignant din shine ake zama cancerous.
Haka.
Eh, non-malignant kuma it can be just growth ne kenan, ba za a kira shi da tumor ba.
Eh, tumor ne, amma dai ba wanda zai Non-malignant tumor.
Non-malignant. Ok, wanda ba kansa ba ne. Ok, masha Allah. To yana da kyau kenan a ji inda mutum ya sami wani abu inda aka ce ya tsira a cikin shi da sauransu, ya yi gwaji ya tabbatar da menene wannan din kenan.
Haka.
Masha Allah. Likita, kafin mu ci gaba da bayani, kamar na ga kamar kina da wani alaka da foundation ne ko menene, ko za ki gabatar mana da shi da masu kallon mu?
Ina aiki ne da wani organization sunan shi Paramary Medical.
Paramount Medical.
Paramary Medical.
Paramary.
Medical. To a nan Abuja muke. To yanzu mun kusa sabon abin nan ne, organization ne. Yanzu mun kusa shekara 2 da fara aiki. Eh, to yawanci abubuwan da muke yana haɗe da irin sababbin technology da ke shigowa, sai mu shigo da su Nigeria duk mu sanar da mutane a kansu, har mai training ɗinsu akan yadda za su yi amfani da su. Sai daga nan muna cikin yin wannan sai muka lura da cewa ɗaya daga cikin equipment ɗin da muka kawo, Kayan ayyukan, yawa, na duba abin nan ne, sankara na bakin mahaifa.
Kayan ayyuka.
Amma sai muka lura da cewa muna so mutane su rinka adopting abin nan din, a yi amfani da shi, amma mutane yau ba su san ma me shi wannan sankara na bakin mahaifa ba. To muna cikin wannan sai muka ga ya kamata mu ɗan yi shifting focus mu rinka sanar da mutane akan me ne wannan ciwon.
Creating awareness.
Awareness kenan, eh. So shine muke yin programs daban-daban na wannan awareness din don mu sanar da mutane akan wannan ciwon, kuma mu encouraging ɗinsu su je a duba su. To muna yin wannan, kuma a wani gefen kuma mun samu wani donor da ya biya kuɗi da za a duba mata guda 1,000 a nan Abuja, su je su samu a yi musu screening ɗin nan free of charge.
Wannan mema sunan shi? Pap mema? Pap smear?
Pap smear, eh. So pap smear yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake duba mata a ga ko suna da wannan ciwon. To akwai kuma wani abu, colposcopy. Colposcopy ɗin nan kuwa kawai duba ne da camera. Kama a ce ka duba abu da microscope. To shine abin nan ɗin, equipment ɗin, kayan aikin da muka shigo da shi na colposcopy. To da shi muke duba a gani ko mace na da abin ciwon sankaran ko.
Masha Allah, wanda ya sha bamban da wancan pap smear ɗin da sai a miki kamar wannan vaginal swab. Kamar vaginal swab inda ake buɗe gaban mace a ɗebo sample ɗin abin da za a je a Eh, na gane.
aje a duba ba.
To shi kuma wannan kawai kamera ne zai scanning ya duba, kamar scanning da ake yi na gwadin ciki, amma shi kuma kamera ne zai kalla ya gani a nan.
Shi ɗin ma dai sai an buɗe.
Eh, na fahimta.
Sai an sa abu an buɗe an gani da kyau. Akwai ɗan abin da za a shafa, kamar vinegar ne, a za a ɗan shafa, acetic acid ne, sai a shafa a nan bakin mahaifan a gani inda wani canji da kamaran nan Zai nuna.
zai nuna. Eh, na gane.
Ta haka muke.
Masha Allah. To kenan kin ga kaman shi wannan, zan ce organization zan kira shi kuma organization ne ko? To cibiya kenan da Hausa. To shi wannan cibiya kenan ya shigo da wani sabon abu kenan na kamar mafita Ma shi wannan ciwon na sankara, wanda to na bakin mahaifa ɗin ne kaɗai kuke shigo da kayayyakin gane shi cutar, sannan kuma kuna bayarwa ne siyarwa kamar importing and ka shigo da abu ka sai da su ma sauran ma'aikata, ko a'a kuna shigo da kayayyaki na zamani, na'urori na zamani na gwaje-gwajen wa'innan fiye da wa'inda ake da su a da? Saboda shi ma kansan ɗin yanzu ne shi sankaran ya ƙara yake ci gaba, yake ci gaba, wanda da gaba ɗaya ma ba ma a yin al'amuran shi a asibiti. Da ka fara sai a ci wani lokaci zaki ga a kafa, wani lokaci mutum ne kafar shi kiga ya faci ko wani dai gaba na jikin shi, sai kiga an ce mutum kawai to ka je gida a ta yayyaba maka abubuwa dai da sauransu, haka dai kafa ya lalace da dai sauransu, wanda dai sai kita ana cewa ciwon daji Da sauransu.
Haka.
So a nan shi na'urorin da kukan shigar da su, kuna ba ma asibitoci ne, kuna supply musu su siya suna amfani da shi, kuko a'a kuna amfani da shi ne kawai a wurin da organization naku ne kadai kuke yin ma mutane amfani da shi?
To, so actually supplying din shi muke asibitoci, ba nan Abuja kadai ba, duk All over the world, Nigeria da Africa.
All over the world. Ko Nigeria. Eh, na gane.
Da Africa gabaki ɗaya. So a yanzu akwai, da yake ban daɗe da shigowa da wannan abin nan ɗin ba, colposcope ɗin ba. A yanzu dai muna da ɗaya a nan National Hospital Abuja.
Sun sai ɗaya kenan.
Eh, sun sai ɗaya, Yawwa.
To, masha Allah.
Akwai wani a wani private hospital, St. Catherine's, a Wuse 2 yake. Sannan kuma akwai ɗaya a Federal Teaching Hospital Katsina. Su ma suna da ɗaya. Sannan wannan wanda muke yin program ɗin tare da ɗaya daga cikin partners ɗinmu ne, Planned Parenthood Federation, su ma a nan Abuja suke. Suna dai da branches ko a ina, amma dai na nan Abuja ne muke yin wannan program ɗin da su, da ke su ma sun daɗe sun kware a wannan Yes, so tare da su dai muke wannan screening program ɗin.
fanni. Okay. Screening program dai na dai bincikewa dai ma mata akan shi wannan ainihin abun nan ɗin. To likita, shi wannan na'uran yana da tsada ne koko yana iya kai nawa ne?
Eh, to shi machine ɗin ba ma shi ake sayarwa ba. Su manufacturers ɗin muna da abin nan agreement da su wanda za su ba mu machine ɗin, ba sai an biya ba. Abin da ake biya shine wannan dan speculum ɗin, abin da ake amfani da shi a duba gaban mace. Kun san akwai yawancin asibitoci wanda suke amfani da shi na ƙarfe ne. So in an gama sai an je an yi sterilizing ɗin shi, Yawa, kafin a sake amfani ma wani.
Sterilizing, an tsaftace shi. Kwarai da gaske.
To wannan kuma saboda abu ne na ƙarfe, akwai sanyi, ba daɗi. To wanda muke shigowa da shi kuma na roba ne, plastic. So saboda haka it's non-reusable, wato in an yi amfani da shi a mutum ɗaya, sai a disposing ɗin shi, a ɗauko wani.
Shikenan, sai a disposing ɗin shi. Ayar. Jama'a masu kallon mu, kuma ku gafarce ni, sai a yar, ina biye ma doctor, mantawa da ke. Eh, sai a yar da shi.
Sai a yar da shi, eh. So yanzu babu ba ruwanmu da wani zancen sai an yi sterilizing din shi ko kuma tunanin an yi ko da kyau din sterilization din. So shi wannan ne is non-reusable, in aka yi amfani da shi aka yi da shi, sai a ɗauko wani. To wannan ne muke caji. Kowanne akwai caji depending on irin facility din. Akwai charge ɗin da ake yi wa private facilities, akwai kuma caji na public facilities da kuma NGOs.
Ai sai kin fassara. Public na kowa da kowa, private Na kuɗi, and then NGOs, non-governmental organization, inda suke wuraren ma'aikata masu zaman kansu, su ake kira da NGOs.
Kowa da kowa, na gwamnati. Yawwa.
So wa'innan gurare uku, kowane da irin farashin da ake na shi wannan na'ura ɗin. To shi kaɗai ne kawai wanda kuka kawo a yanzu?
A yanzu dai
Ko kuma akwai wa'insu baya da kuka shigar da su?
Akwai waɗansu Da za su shigo, amma dai a yanzu dai shine main one ɗin. Akwai waɗanda za su shigo, ba mu gama dai introduction ɗin ba tukunna.
Okay. To a kan shi ne kuke ƙoƙarin rajin wayar da kan mutane akan su zo domin yin wa'innan gwaje-gwaje don tabbatar da lafiyan su akan wannan kansa ta mahaifa. Masha Allah. To likita, ko zaki iya yi ma jama'a bayani akan, tunda wannan abu dai aiki na likitanci zaka iya ka ce zaka yi shi ne na ra'ayi, saboda abu ne mai wahala.
Duk abin abu ne ba ƙaramin wahala ba da sauransu, wanda wani lokaci suka kare ba kai ta faɗa da marasa lafiya wani lokaci, dan abu da in ba mai haƙuri ba mutum bai iyawa da sauransu. So abu ne da zan iya ce na sadaukarwa da sauransu, wanda kina ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin cibiyar da kuke neman mafita ne ma al'umma, sannan kuma kuna rajin kira ne ga al'umma akan su fito domin ceton kansu. To a daidai wannan gaba, ko za ki amfani da wannan daman ki kira ga al'umma, sannan ki ba su shawara a dangane da wannan abun, tare da nunar musu shi illar wannan ciwon in sun bari ya same su da sauransu? Kina iya amfani da wannan damar don aikawa da saƙonki a yanzu.
Wato muna kiran wannan message din ba ma Wannan saƙon ba ma na mata kaɗai ba ne, da mata da maza.
Wannan saƙon?
Kullum abin da nake faɗa kenan, mazaje su ma in mun fita muna wayannan awareness programs ɗin, har mazajen muke wa magana, saboda suna da mata, suna da 'ya'ya mata, suna da 'yan uwa, suna da iyaye mata. Saboda haka kowa muke so su sanar da cewa wannan abu ne da yake da sauƙin dubawa. Gashi nan dai yana kashe mutane da yawa ba dama, amma dai sauƙin dubawa ne da shi. Dan rashin comfort ɗin, discomfort ɗin da mutum zai samu na ɗan mintuna ne, mutum minti 5 shikenan an yi an gama fa, mutum ya tashi ya tafi. Saboda haka mu ci gaba dai da kiwon lafiyarmu, abubuwan da za mu iya yi on our own, mu duba mu san me yake faruwa da jikinmu, a yi maganin shi tun da wuri, ai yafi. Kusa ana cewa prevention is better than cure. So haka ne shi ma wannan ɗan kuma shi wannan ciwon sankaran, especially na bakin mahaifa, abin da mutane ba san da shi ba, shi yana dadewa kafin ya zama sankara din. Yawa, so in ayoyin halittan sun fara canzawa, sun fara haihuwa din, suna multiplying, suna multiplying, yakan kai shekara 15 zuwa shekara 20 haka kafin ma ya zama kansa.
Oh, ba in haka ne yana da ma lokaci, yana ma ba da alarm kenan. Yana ta kwankwason ƙofa, ya ta kwankwason ƙofa, amma suka bar shi har sai ya shigo cikin gate, ya gama gate, ya yi kwankwasa ƙofa, ya shigo, ya kwankwasa shi ma a falo, ya koma har ya shiga bedroom, har ya hau gado ya kwanta. Daga nan kuma ka fara ce kana neman ya za ka iya fitan maka, wanda ya zama dogon abu. Amma daga gate ɗin ya kwankwasa, ka ce mashi sai an jima.
Dakata, shikenan.
To masha Allah. To in a haka kan kina kallon wani alamomi ne zaka in mace ko kuma mata ne ai suke da
Mata ne suke.
Ta tuna da wata da muka yi wani shirya, na wanda su da maudu'in da muka tattauna da ita shi ne tana magana akan mahaifa ne, hijama. Sai take ce mai, sai ta ce, to yanzu mata ne kaɗai? Ta ce eh, saboda ƙwayoyin haihuwarsu da waye waye a baya ake yin hijama ɗin. Sai ta ce saboda kin san mahaifa shi kenan. Sai ta ce mata ai mun yi calling break. Ta ce break kwata wanda ce ai an je break. Ta ce min a a a dole fa a dawo ba. Ta ce ina namiji ya ga mahaifa ba mahaifa. To shi ne shi ma alert ɗin da ce to kan ai mun mataki da mahaifa. Eh, to kin ga a nan wasu alamomi ne idan mace ta gani yake da kyau ta garzaya, kada ta ɓata lokaci wurin, tunda kin ga kamar wannan maganin na sunitinib, ai kin san shi, shi ma kin ga kamar rigakafi ne na shi kansa. Eh, so da sauransu. So kamar yanzu wasu alamomi ne mace in ta ke fuskanta za ta garzaya domin a yi mata wannan gwaji na shi sankarau na bakin mahaifa ɗin?
To na farko dai, kafin ma a fara ganin wa'annan alamomin, kamar sauran ire-iren sankara ɗin, suna daɗewa a jikin mutum kafin su fara nuna wani alama. So shine na farko dai. Amma dai yawanci dai in mata sun zo asibiti da wani abin nan complaint, shine zubar da jini bayan sadarwa. Shine most common, number one. Na biyu kuma wasu ki ce sai ki ce wasu matan sun ce kamar suna jin wani Yawwa.
zubar ruwa mai wari. Kuma ba discharge ba.
Discharge mai wari kenan. Su ne dai zan ce na ɗaya da na biyu dai da aka fi gani. Sannan na uku, Mace kawai ta rinka cewa ko tana dan jin ciwo A wurin mara, yawwa.
a wurin mara.
To by the time ma da za ta fara jin wannan ciwon, abin ya fara girma kenan. So it's late. Shi sa muke ta abin nan ɗin mutane su je tun da wuri, daga shekara 21 ake duba. Da kayi shekara 21 ma kin wuce nan, Zuwa sama, zuwa shekara 65 haka muke cewa aje a duba.
zuwa sama.
To ki je kawai a duba ki. In an duba ki, in ba wata matsala, an ce komai normal, ana cewa bayan shekara 3 ko zuwa 5 ki dawo a
Ka ƙara maimaita bincikawa ɗin.
Yawwa. So saboda haka ne ake son mace ta rinka zuwa, ta fara zuwa tun tana 21 ɗin dai zuwa sama, kafin ba sai ta fara samun wa'annan alamomin ba. Dan by the time da ta fara samun wa'annan, to abu ma yayi nisa. Kila iya yin maganin shi, amma kuma zai fi wuya.
Ko kuma ma a jiki, ko kuma ba zai yiwu ba, kawai faɗi gaskiya.
To hakan ne, hakan muna ganin cases Eh, shine fa.
Ko kuma abu ya ƙi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba mu mafita. To kina ganin wa'insu hanyoyi ya kamata a bi akan wannan abun nan ɗin?
Amin.
Saboda na ga kamar shi wannan sankara na bakin mahaifa, na ga kamar an fi damuwa da shi. Kamar yanzu adadin masu mutuwa akan sankaran mahaifan na kamar ya fi na masu sankaran nono ne?
A ba za a ce ya fi ba a yanzu dai na nonon dai.
Ko kuma dai suna Kankan da juna?
Yawa, eh, na nonon dai har yanzu ya dan fi yawa.
Saboda
Amma dai sun kusa.
To amma shi ne yake kawo shi?
To shi wannan sankaran, abin da ya dan bambanta shi da yawancin sauran cancers da muke gani shine akwai wani virus, sunan shi human papilloma virus, wato HPV, yawa.
HPV.
To shi HPV virus ɗin nan yana mutane da yawa in yanzu aka duba za a ga suna da wannan virus din, amma yawanci in yana jikin mutum baya kawo wani symptom, ba wani alama. Haka zai zauna jikin mutum. In mutum yana da lafiya, ƙoshin lafiya, kai da jikinka zai fitar da wannan virus ɗin, ba sai kai wani abu ba. Amma wani lokaci akan samu wani kamar strain na wannan virus din mai ƙarfi zan ce, wanda in aka bar shi zai zama sankara din, cancer din.
Ni dai ban gane ba.
HPV din kala-kala ne. To kuma yana nan ko ina in ka duba mutane, yana nan, is very common a jikin mutane. Bare in mutum ya fara ya girma, ya fara abin nan sadarwa, ka yi aure, at some point dai a rayuwar mutum kila zai samu wannan HPV virus din. Amma dai virus dai kamar abin da ke janyo mura ne kusan, virus ne yake kawo flu ba?
Ƙwayoyin cuta.
Yawa, eh. To amma kuma mutum yana da ƙoshin lafiya, in ka kula da jikinka.
Kamar garkuwan jikin mutum ne kenan.
Eh.
Ok, to shi human papilloma virus, HPV, yana da alaƙa da immune na mutum ne?
Eh, to akwai wannan. Akwai wannan, saboda za ki ga masu ciwon HIV AIDS, tunda su wannan immune system ɗinsu ba ya zance ne, immune system ɗinsu Yana ƙasa, yawa.
yana ƙasa? Eh, bai da ƙarfi.
Yawa, to irin su in suka samu wannan HPV virus ɗin, zai yi wuya jikinsu ya fitar da shi.
Ok, shi HPV din a jikin mutum ne yake?
Yawa, eh.
Naturally?
Ba naturally ba ne, ɗauka ake.
haka Allah ke halittar. Ta ina ake ɗaukar shi?
Ta hanyar sadarwa. Kamar mata da miji haka, kin gane?
Jama'a masu kallon muku gafarci, wallahi likita take bani dariya. Yanzu mun tsinci kanmu a wani rayuwa wai gaba ɗaya ba za mu iya Hausa ba. Wai tana so ta ce ne fa ta hanyar saduwa, shi ne sai ta ce sadarwa, sadarwa fa contact, kiran waya ne da
Shi sa na sha na ta tsaya haka dai kuwa, saduwa mata da miji. Yawa.
Jama'a masu kallon muku gafarci.
Ai sai dai fa a yi haƙuri, at least na dan ba da entertainment ai.
Ai kamar.
Yawa, to ta hanyar saduwa ake ɗaukan shi.
Eh, masha Allah.
So shi sa abin yayi yawa a abin nan.
A jiki mutane.
A A mutane, yawa.
Ok, ana ɗaukar shi ta hanyar saduwa kamar ta, to kenan Kowa ne yake da shi?
Ba kowa ba, amma yanzu kamar a cikin haka
Virus ne kamar na su irin kin ga hepatitis ɗin nan. Shi ma kin ga ai ta zaka iya ka samu body contact.
Haka.
Eh, amma shi wancan sai ta hanyar saduwa, ba wai haɗuwan jiki kawai ba. Ta hanyar saduwa ne ake samun shi human papilloma virus.
Haka.
Okay. To shi virus ɗin kamar yana kama da irin virus na HIV ne koko yaya ne?
A to, daban. To, wannan dai it's complicated. To, ban san ma yadda zan yi bayanin wannan ba ko da turancin. Virus ne dai kamar dai virus ɗin HIV, akwai virus ɗin da ke kawo mura, akwai virus ɗin da ke kawo hepatitis. Daban-daban ne. To shi ma dai virus ne dai irin wayannan. To shi wannan ɗin na HPV ɗin, kamar yanzu aka duba mutum 100, for example, aka duba shi, za a ce sama da mutum 70 Yawa, suna da shi.
Za a same su da shi. To.
So abin da mutane da yawa da ba su sani ba kenan na farko. Amma kamar yadda na faɗa, shi kanshi HPV virus ɗin kala-kala ne. Akwai masu ƙarfi, akwai kuma waɗanda ba su da ƙarfi sosai. Jikin mutum zai iya fitar da su ba tare da sai an yi wani magani ba.
Ni na fahimci wannan ma HPV ɗin, amma kwata-kwata ba ma san ya zan yi in bayanin ma ya ne, kila na fahimce shi ko ban fahimce shi ba, saboda na fuskanci kamar wani irin abu ne wanda zan ce miki, ya ne zan ce miki, tunda yana jikin mutum, a jikin ɗan adam ne suke tsiruwa, suke developing, su tsiro su fito ba. And dai kuma a nan in an ce an same shi ta hanyar saduwa, kin ga kenan shi ma ta hanyar da a jikin namiji ne kenan, ko da still ma mace ita ma tana da shi da namiji za su yi su ɗauka.
Eh, haka.
To Allah shi kyauta. Ni da wannan human papilloma virus ban san ya za a kwatance shi ba. Tunda dai ina galan dai kaman to za a iya a danganta shi da kaman sinadaran garkuwan jikin ɗan adam, wanda zaki ga idan garkuwan jikinka na da ƙwari, to zai iya dambe da kowane cuta. Sannan kuma a duk sanda aka baka magani, jikinka zai karɓa ya ba da abin da ake da buƙata a lokacin. Amma kuma idan garkuwar jikinka yana ƙasa, wanda kamar shi ne mafi yawanci masu HIV, zaki ga ai garkuwan jikinsu ne babu.
Haka.
Shi ne sai ki ga abubuwan haka. To, dokta, bari mu dan sha ruwa, idan muka dawo sai mu ci gaba. To jama'a masu kallon mu, bari mu dan je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu dora. Ku dakace mu, muna dawowa. To jama'a masu kallon mu, barka mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci wanda muka tafi. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, bari in ƙara sanar da masu kallon mu muna da tattaunawa ne akan sankara na bakin mahaifa, a inda muka gayyaci Dr. Nabila Shehu, inda take yin mana ƙarin bayani akan abin da ya shafi sankara na mahaifa da dai sauransu. Ina fata kuna fahimtar inda muka dosa, sannan kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Kuma lokaci ne da likita za ta ƙara yin kira ga mata waɗanda ta ce akwai wanda ya ɗauki nauyin mata mutum 1000, haka ne, domin su zo a yi musu wannan gwaji kyauta. Sannan kuma za ta faɗi adireshin inda za a je a yi shi wannan gwaji ɗin. To likita, muna ji daga bakinki.
To shi wannan gwajin yanzu muna yin shi ne a Planned Parenthood Federation, PPFN Clinic. A nan Abuja suke, a Maitama. So duk mai son ya yi wannan gwajin zai iya zuwa Monday through Thursday. Ana yi daga 10, ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 Na yamma.
na yamma.
Ba sai an yi wani appointment ba, kuma kamar yadda ka faɗa, kyauta ne na mutum 1000 kenan. Yawa, so shine muke so mutane su je su ɗauki advantage ɗin wannan opportunity ɗin, su je a yi musu gwajin nan. Saboda bayan haka yanzu da zaka je wani asibitin, ko da na gwamnati ne, sai an kawo kuɗi.
Ba ƙarami ba.
Ba ƙarami ba.
Wallahi ba ƙarami ba. Duk abin da ya shafi kansa, wala ba ƙaramin kuɗi ba. Kin san wannan da nake ce maki, sunitinib, kin san nawa muka sai na wata 2?
Nawa?
Miliyan 5.5.
Wata 2?
Wata 2. Kin san 28 28 capsules ne a ciki. Wala 2.7 2.7 kafin dala ya tashin hawan goron zabi ake ce ko me da Hausa. Wallahi a haka.
So saboda haka duk abin da ya shafi kansa, a gani na, a jama'a masu kallon mu, a gani na wannan ba ƙaramin dama ne na da za a yi amfani da shi ba. A ni kuma nawa taimakon da zan yi a wannan wuri shine, insha Allah zan yi ƙoƙari zan yi magana da editocin mu a inda zan sanar da su adireshin da za a yi wannan gwaji domin su rubuta, saboda kila wani in ya ji zai zo ya wuce kuma bai ji me aka faɗa ba. In Allah ya da zan yi ƙoƙari za a rubuta shi a jikin akwatunan talabijin ɗinku a yayin da kuke saduwa da shi wannan shiri da muke gabatar da shi da wannan Lafiya Uwar Jiki. Kuma shi wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki, kowane shiri idan muka yi shi yakan zo muku ne sau biyu a cikin kwanakin mako. So saboda haka insha Allah na yi wannan alkawarin zan a rubuta adireshin shi wannan asibiti, duk wanda yake da buƙata yake son ya je yayi zai iya zuwa domin ya gudanar da shi wannan gwaji. To bari mu dawo da gare ki, likita. To a nan idan mutum aka ce yau ka je gwaji aka tsinci ka ɗaya daga cikin masu wannan shi cuta, to ta ina za ka fara?
To yanzu kamar a ce wannan program ɗin da muke yi yanzu, mun yi tunanin haka kamar yadda na faɗa, in an samu an yi wa mutum gwaji an ga abin yana farko farkon Yawa, a nan ofishin ma za a iya yin wani procedure wanda za a ƙona wa'annan
kamuwa. cells.
Cells ɗin. In aka ƙona su shikenan, aka yi destroying ɗinsu shikenan fa.
Magana ya ƙare.
Ya ƙare, sai dai ka da a yi maka screening, maybe su ce bayan wata 6 zuwa shekara 1 ka dawo a ƙara duba. So wannan treatment ɗin akwai kuɗi dai da ake biya kaɗan dai. A shi PPFN ɗin inda muke wannan program ɗin sun ce 15,000 ne treatment ɗin.
Ok, idan aka tsince ka kana, to ai dai a abin da ya shafi kansa ni kan wannan ai ma babu kuɗi, kyauta ne ma zan ce wannan abu 15,000.
Ai ba wani Wallahi.
a masifar kansa. Wallahi, because ni akwai wacce gaskiya ganin nake ba jiyau ba, amma insha Allah ina ganin dai a dai satin nan za mu leka asibitoci domin masu kallon mu ku gani yadda masu kansa suke fama da halin da suke ciki. Shi yasa idan kuka lura muna ta in ce ko kuma in ce ina ta gayyato muku jami'an lafiya, inda kuka ji ina ta nace mu wannan magana na cervical cancer, wato sankara na bakin mahaifa. Sankaran nan masifa ne, sankaran nan masifa ne, saboda na ga waɗanda suka yi shi ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma wallahi abun ba daɗi, wallahi ba daɗi. To kin ga wancan ma na wani wuri na daban ki, wallahi idan kika ji akwai wata 'yar uwata da ta yi na nono, subhanallah, daga gate
Ana je warin ba.
Kai a ranka, kai kanka ya za ka ji?
Shine.
Akwai wani musiban da ya fi wari?
Gaskiya.
A ƙarshe kenan, wallahi wari bai yi ba, haka zaki ji yana mummunan wari.
Wayo to shi ma haka wannan ɗin.
Haka aka to me ya rage miki? Aikin gama tashiwa aiki.
Gaskiya.
Sannan kuma aka ce ai shi ma ana ɗaukan shi ne ko? Shi ma ana ɗauka.
Ana ɗauka.
Dan kwanaki ma na taɓa faɗi a cikin wani shi ma wani program da muka yi da wata likita, inda nake tambayar ta kan cewa ana ɗauka, saboda akwai wata 'yar uwa ta still ita ma mijinta matar shi ta rasu, sai ya zo aure ta a lokacin ake ta ce ai shi kan sankaran bakin mahaifa ne ya kashe matar shi. To a irin wannan, to a kinga to shi kila ba za a rasa shi da HPV.
HPV a dole ne.
Dole yana nan da shi. To shi ne zai yi rigakafi kenan?
Eh to, akwai rigakafin da ake yi HPV din ba.
ya kamata.
Eh, kuma ana yi wa mata da maza. Yawanci yara ake bawa. Saboda ana so a basu ne kafin su girma su yi aure, har su zama, har su fara saduwa din su samu contact da wannan virus din. Shi sa ake wannan rigakafin. Na ji abubuwa, voice notes da suke ta zagaya social media akan wannan vaccine din. To ana cewa me yasa ake ba yara? Ana ba su ne saboda ana son su samu protection kafin ma su haɗu da wannan HPV virus din. In ka bari sai ka girma har ka zo ka abin nan, har ka zo ka samu virus din, eh to wannan rigakafin zai dan taimaka, amma it's not 100%. Amma in aka ce aka ba yaro tun kafin ma ya kai wannan stage din, zai fi ba da protection. So shi sa muke so a sanar da mutane yanzu da ake yin program Na vaccination, ana zuwa makarantu ana yi wa 'yan mata. Da 'yan matan muka fara saboda su ne dai suke samun wannan ciwon sankara din na bakin mahaifa. Amma a hankali a hankali da in program din ya ci gaba, za a fara ba 'yan mazan su ma, saboda su ma in yanzu aka ba su wannan vaccine din, kin ga ai ba su samu wannan HPV virus din, bare su ba wa matansu.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma banda ciwon sankara na bakin mahaifa, akwai ai cancers daban-daban da maza suke samu. Akwai anal cancer.
Wanne kenan?
Anal, na anus, na Duwawu, yawa.
Na duwawu.
To maza suna samun wannan kuma, shi ma dai HPV, human papilloma virus din ne yake janyowa. So saboda haka shi sa ake so a ba 'yan mata, amma dai a hankali a hankali na san gwamnati suna da niyyar in program din yayi nisa, an samu ana yi din, za su fara yi wa maza.
Amma shi wannan human papilloma virus ɗin me ne wai, ya ne za ka yi mutum zai iya samu nisanta da shi?
To abu ɗaya ne dai kawai, a rinka kula wajen saduwan zance ne, abubuwan da suke janyo abin da suke kawo abin nan, HPV virus ɗin. Yanzu a ce mutum yana da partners daban-daban da yawa, ba mutum ɗaya ba, kuma cikin wa'annan ɗin ma maza masu mata da yawa, kama a ce mutum mai mata biyu ko uku ko huɗu. Yawa, the more exposure da ka samu, the more likely za ka ɗauki wannan virus ɗin. So saboda haka ana so a yi hankali ne, a rinka kula wajen exposure ɗin. Sannan kuma mata da ake musu aure tun da wuri, su ma kin ga tun da in an musu aure da wuri, za su fi saurin ɗaukan wannan virus ɗin. So irin da wa'annan dai su ne dai top, zan ce top two measures inda mutum zai iya ɗauka. Banda haka kuma wani dai da ake faɗa yanzu ma dai mutane ba su cika shan taba ba, ba kamar da ba ne. Kowane irin kansa, in aka yi zancen causes na cancer, za ka ji an yi zancen Smoking.
smoke. Hayaki.
Yawwa. Shan taba, su wannan shisha da ake sha, duk irin su wannan hayakin su ma suna iya janyo kansa.
Kansa.
Sannan su da dai wa'annan ɗin dai, sannan kuma duk abin da zai janyo immune system ɗin mutum ya yi ƙasa, su ma dai duk za su iya sa
garkuwar jikin mutum ya yi ƙasa, shi ma zai iya janyo ma mutum kansa.
Kansa ɗin ba.
To likita, ko zaki mana ƙarin bayani akan shi mataki-mataki na inda kansa ɗin yake safa, shi wannan kansan baki mahaifan yake kaiwa, yana kai daga mataki kaza yana kai wani mataki kaza, daga wannan shi ma stages ɗin, mataki-matakin da yake kaiwa da kuma hatsarin da yake tattare da wannan matakin da ya riga da ya isa.
To shi kamar sauran cancers ɗin akwai stages. So akwai stage 1, 2, 3 and 4.
A shi kansa na bakin mahaifa ɗin kenan.
So kafin ma a kai stage 1 ɗin akwai abin da muke kira precancerous stage. To shine muke so a kama abin a duba mutum ya je ya gwaji a duba shi.
Kafin a tabbatar mishi da yana da shi kansa ɗin, kafin kamuwa da shi.
Shi kansa ɗin ba. Eh. So in ya kai stage 1, wato su cells ɗin sun fara canzawa, amma suna nan dai cikin bakin mahaifan, ba su fita daga nan ba. Yawa. Tun aka kai stage 2, sun dan fara girma, kila tumor din ya fara girma, ya dan fara fita daga nan din. Ya stage 3 kuma ya fita, kila ya kai sauran organs ɗin da suke kusa, kamar vaginal walls ɗin, ko kuma ya dan fara shiga cikin uterus ɗin.
Cikin mahaifan.
Cikin mahaifan.
Eh, da shi kuma kofofin shi gaban mace ɗin kenan.
Eh, vagina ɗin da kuma lymph nodes. Lymph nodes ɗin nan muna da su ne ko ina a jikinmu. To su amfanin su shine suna riƙe da cells inda in mutum ya samu ciwo, for example, su ne suke kashe in virus ne, in bacteria ne, in ma wani abu ne dai, su ne suke kashewa. So lymph nodes muna da su ko ina a jikinmu. To in ya kai stage 3, to ya fara taɓa lymph nodes ɗin kenan. Stage 4 kuwa ya bar ma nan Wajen mahaifan da su lymph nodes ɗin ya kai wani part na jikin mutum, ko ya kai ciki ko hanta ko wajen koda ko lungs. So shine stage 4 ɗin, stage 1 through 4 kenan. So yawanci in kamar yana stage 1 ko 2 haka, wato bai fita daga wajen bakin mahaifan ba ko cikin mahaifan, akan iya yin abin nan ko radiotherapy ko Yawa, eh, a kashe cells ɗin.
Gashi kenan ko?
Amma in yayi girma, wani lokaci za a yi surgery, a je a ciro wannan tumor din. Shikenan, an ciro shi, wani lokaci a ce kuma a ƙara da ɗan
magani ko wani abu da zai ƙone sauran, to mop up system.
Yes. Amma matsala, by the time da zai kai su lymph nodes da sauran organs na jikin mutum, to dole dai sai an yi wa'annan su radiotherapy din ko chemotherapy. It depends akan irin cancer din.
Ya danganta da irin cancer din da ya kama mutum. Amma yanzu wannan muna magana ne akan shi kansa na bakin mahaifa.
Shi kan shi cancer ɗin nan bakin mahaifa, in aka duba shi yanzu, aka ciro cells ɗin, kamar yadda ke faɗa da aka ciro cells ɗin, aka duba microscope, akwai kala kala, akwai iri iri.
Shi ma na bakin mahaifa shi ma kala kala ne.
To. So akwai wanda za a yi treating din shi da
magani,
yawa, da kuma surgery kaɗan.
Masha Allah. To wannan al'amura dai, to Allah ya samu dace. Akwai wani to shawarwari ne ko kuma hanya ko kuma yanayin salon rayuwar da mutum zai ɗauka don ganin ya kare kanshi daga ɗaukan wannan cuta?
To.
Lifestyle kenan.
Eh, lifestyle. So kamar dai da ake faɗa, the most important thing su ne ka ci abinci mai kyau.
Likita ba faɗa mana.
Vegetables da fruits ɗin nan, wallahi su ma suna da ma'ana sosai. Amma a ce mutum bai da aikin yi sai cin su sunan su
Su pizza?
Su pizza, su burger da shan su Coke. Yawa, wa'annan duk ba su da amfani wajen kiwon lafiya. So I avoiding wa'annan, a rinka cin abinci mai kyau, vegetables, fruits. Ba a ce kaka ci nama ba, komai dai moderation yana da kyau da kuma Yawa.
Madaidaici.
Sannan kuma exercise.
Motsa jiki.
Yawa. To shi ma dai yana da muhimmanci sosai yanzu, saboda yadda ya rayuwa yake, kullum mutum zaka ga yana zaune ko yana kwance wajen aiki. Yawa, ba wani exercise, ba wani motsa jiki da ake. So wannan shi ma yana da muhimmanci, a ringa motsa jiki. Sannan kuma ban da wannan dai sai in rigakafi, vaccine din. Akwai vaccines. Sannan kuma da sai zuwa gwaji in ka kai stage din da ya kamata ka je a duba ka.
Shi gwaji ɗin kan ce daga shekara 20 ne da ɗaya?
21.
Eh, zuwa sama.
Zuwa sama.
Ok, masha Allah. Abu sai kina ganin shi rigakafi na HPV, human papilloma virus, kina ganin wani yani ma zai ce shi wani rigakafi ne ya kamata mutane su dinka yi na shi wannan human papilloma virus din, da neman kariya daga shi, tunda kin ga daga samun shi ne yakan jawo do wa'innan sauran mabiyan nashi?
To akwai iri biyu ne. Za ku je ana zancen Gardasil. Gardasil sunan wani HPV vaccination ne. Na ga dai shi ya fi yawa da a duniya. Kuma shi saboda ya fi yadda na faɗa, HPV ɗin akwai su kala-kala. Yawa, to shi ya fi covering abu na HPV ɗin. Sannan kuma akwai wani Cervarix, shi ma dai yana nan, ina ga ko iri biyu yake magani, guda biyu na cikin HPV strains ɗin. So wa'annan su ne dai, su biyun nan su ne dai vaccinations ɗin da ake na HPV. To ana samun su ne a asibitoci, private hospitals, wasu pharmacies ma suna yi.
A shi vaccine na rigakafin shi human papilloma virus in HPV din kenan.
Ana yi a wasu pharmacies ɗin. Sannan kuma of course asibitocin gwamnati suna yi.
Da kuma wannan program ɗin da aka fara yana zuwa makarantu.
To amma yanzu wani available treatment ne ma shi wannan kansan shi bakin mahaifa ɗin yake a ƙasa, wanda kuma shi ne ake yin shi in an samu mutum da shi ainihin ƙwayoyin cutar shi sankara na bakin mahaifa ɗin?
Akwai surgery, amma wani surgery da ake yi in kamar tumor ɗin ya yi girma Sosai.
sosai.
Amma wani lokaci kafin a yi surgery ɗin akan ce mutum ya yi radiotherapy. So wannan radiotherapy ɗin yana ɗan rage girman tumor ɗin ne, yadda in an zo surgery ɗin zai fi sauƙin cirewa. So wani lokaci akan yi radiotherapy ɗin sannan a yi surgery. Sannan kuma treatment ɗin bayan haka kuma it depends da yadda na faɗa akan irin sub cancer ɗin da
To amma kina ganin shi sankara na bakin mahaifa, me mahaɗar shi da ƙwayayen haihuwa? Zai iya janyo ma mutum rashin haihuwa kenan? Wannan bari miki yadda zaki fi ganewa. Na faɗa masu gani, yes. Wannan relationship ɗin shi da infertility, kin gane? Miye ne mahaɗan shi da ya hana mutum ya samu ƙaruwa, ya samu haihuwa da sauransu?
Ta hanyoyi daban-daban. Na farko dai, in tumor din ya girma har yana danne ovaries din inda ƙwayayen suke, kin ga wannan kila samu matsala, ko kuma a ce yana danna wani part da na mahaifan. So akwai wannan. Sannan kuma in kana da cancer, dama in dai cancer ta shiga jikinka, ai kin ga kamar da ka faɗa, garkuwar mutum yana raguwa. In immunity din bai da kyau, ai haihuwan ma yawa ba ƙarfi, haihuwan ma zai wuya.
Zai wuya tunda babu ƙarfin yadda za a amshi sinadaran da su fita su shiga da sauransu ma jiki, tunda shi wannan garkuwar jiki yana nan ne kamar exercise.
Haka.
Idan ka zauna ka jikinka ya collapsing, to shi ma haka ne yake faruwa. Dan akwai wani lokaci ni kaina da aka mini wani treatment, ake ce immune system ina ya going down. Aka ce sai an yi isolating ina asibiti, sai an kawwame ni kada mutane in sun shigo, wai kowane ciwo suke da shi zai iya ya shiga jikina direct, ba wani abin da zai tare shi. To lokacin ne na sama mene mani kaina ni amfanin mani wani wai immune system, ba ma sani garkuwar jiki ba. Wani minute. To yanzu dai a wannan tattaunawan da muka yi akan shi duka-duka ina kallon abin da za mu iya shi samu kenan, amma still ko za ki kara ko kuma babu ma buƙata, tunda na yi alkawari akan sun samu editoci akan su sashi sunan inda za a yi wannan gwaji din. To likita, muna godiya, muna ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na Lafiya Uwar Jiki, wanda ya zo muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da yake nan babban birnin tarayyar Nigeria, Abuja, wacce ni Khadija Mahmud na jagoranci shirin a yau. A madadin abokanan aiki na, musamman Umar Gombe wanda shine shugaban sashen Hausa, da kuma Mr. Bright wanda yana naɗi shirin, da kuma mai shugaban masu kyamarorinmu da dai injiniyoyinmu baki ɗaya, musamman Mr. Su wanda ya tsaya ya kai ya kawo don ganin kun ganin mu rangaɗaɗau kuma kun ji mu da dai sauransu. A ɗaukacin abokanan aikinmu ga baki ɗaya, muna muku fatan alkhairi kuma muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Ina fata za ku tara da mu a wani satin domin ganin mene shirin namu zai zo maku da shi, amma a daidai wannan lokacin, ma'assalam, tara a gaba.